Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 62.
Wata na nauyi ajiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "I can't, Dad. I'm really sorry. Wallahi ba zan." Wani marin ya kuma sakar mashi kafin ya ce, "Kar ma ka rantse. Don ko ka rantse sai ka yi azumi, saboda Ummi sai ta koma ɗakinta a yau wallahi. Ka ji dai na rantse." Bai ankara ba ya ji hawa yana zuba a idanunsa. Cikin kuka ce, "Dad, ba na son ganin fuskar matan nan. Ta yi ruining ɗin komai nawa saboda selfish reason ɗinta. Ba zan ɓoye maka ba. Wallahi ina having second thought akan auren Hudan da Arshad saboda kwata-kwata ba na son yin nisa da ‘yata. Because I just knew her, all because of Ummi. Ka san irin azabar da Hudan ta sha a hannun Usman kuwa? All because of Ummi. Ka san yadda nake jin Maryam a cikin zuciyata? Amma ba yadda na iya, dole haka ina ji ina gani ta auri wani, ta rayu da shi for almost 20 years. All because of Ummi. Komai fa yaya ita ce sila. Ita ce silar ciwon zuciyata. Ita ce silar baƙin ciki na. Ita ce silar lalacewar soyayyata. Haba, haba dan Allah. Sannan yanzu ka ce in mai da ita? Gaskiya ka yi haƙuri yaya. Ban taɓa maka gardama ba, amma kam yanzu zan maka. Wallahi ko sunanta ba na son ji, kwata-kwata. Ya ƙara shi magana cikin ɗacin zuciya. Sannan yana gama faɗin hakan ya wuce sama, ya ba su shi da Awal wanda yake ta yayyafa wa Ummi ruwa, yana son ya ga ta farka. Da kyar da iya juya ya kalli Awal ɗin, sannan ce, "Kamata mu kai ta asibiti. Allah ya sa ba wani babban abin ne ya same ta ba." Gandun Albasa, ƙarfe 2:30 na rana. A tsakar gidan Mada aka yi decoration na traditional kaulu. Wajen ya yi masifar yin kyau. Taken waƙe-waƙen Shuwa Arab ne ke tashi ne a very low tone. Su Sudes da wasu yara sai 'yan tsofaffi tsili-tsili ne a zazzaune a kan kujerun da aka ƙawata tsakar gidan da su. Gaba ɗaya 'yan matan da manyan mata suna ciki. Wasu suna haɗa take away da souvenirs, wasu kuma suna shiryawa. Da yake mostly family ne, sai na jiki sosai suka zo. Dan mama ba wani taro ta yi ba, ita dama ba wani sanin jama'a ma ta yi sosai ba. Sai 'yan unguwa da suke ta zarya tun safe, wayanda rabin su duk munafunci ne ke kawo su. Dan an san yau za a kawo lefe. Ummu ba ta da lafiya, tana ta fama da hawan jini. Amma tun sassafe suka zo ita da Baba Laraba da yayarta Hansai. Kuma wani abin mamaki, tunda ta zo ɗin ta ƙi kula mama, don wani mugun zafinta take ji. Sun dai gaisa da Shuwa da Ummu. Ita kuma mama sun gaisa da Hansai da Baba Laraba. Amma Umma kam ta ƙi bari su haɗu, don tana hango ta za ta kauce hanya ko ta faɗa ɗaki ta shige ban ɗaki. Da mama ta fahimci hakan sai kawai ta tattara ta ta watsar ta shiga sabga gabanta. Dan ita mamaki ma Sadiya take bata. Do ta bi ta ɗora kanta wahala. Gaba ɗaya ma kamar a takura ta ganta, ga rashin lafiya BP da take ta fama da shi. Sai da Anti Zainab ta zo tukuna ta ɗan samu ta ware. Ita ma Anti Zainab ɗin da kyar ta iya daurewa suka gaisa da maman, wadda ta yi wani irin fresh. Sannan idan ka kalle ta ba za ka taɓa cewa sa'ar su bace ita da Sadiyar. Sai dai ka ce aunties ɗinta ne. Dan ba ma za ka ajiye su a matsayin yayinta ba. Musamman ma Sadiya wadda ta zama kamar wata mahaukaciya kwana biyun nan. Da lokacin da ta ji labarin magana auren Huda, har yau bata san inda nutsuwarta take ba. Mama na gama gaisa da Anti Zainab ta juya ta wuce abinta. Anti Zainab kuma ta nufi wajen Umma. Nan kuwa suka hawa sada da zagin mama, har suna cewa wai bazawari take nema shi yasa ta ci wannan uwar kwalliya. Lafaya maman ta naɗa ita da Ummu. Kalan lafaya ja sai blue ɗin flowers. Sun yi kyau sosai. Dan har ɗan light makeup sai da Sakina ta tirsasa su suka tsaya ta yi musu. Ita ma Sakina lafaya ce a jikinta, amma bata naɗa ta harka ba. Instead sai ta yi ɗaurin Zuhura Buhari da shi, da mandil a kanta, shi kuma mayafin lafayar ta naɗa a kafaɗarta. Amarya kuwa ta sha traditional kaya abinta, hatta hairstyle ɗinta ma irin nasa aka yi mata. Daga nan ta naɗa wata haɗaɗɗiyar blue black ɗin lafaya, aka yafa mata mandil a kai. Tun daga kan sarƙoƙin ƙafarta har na wuya da ‘yan kunnenta da wanda ta sa a kanta na sisin gwal, duna asalin gwal ne, wanda Madu ya bata kyauta jiya da daddare. Ya ce tun na mahaifiyar mahaifinsa ne. Maryam ya so ya ba Allah bai ba, ashe rabanta ne. Ɗakin isu isu ne ita da ƙawayenta ana ta ɗaukar hotuna. Amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san hankalinta ba ma a gidan yake gaba ɗaya ba.
Dan da gari ya waye take jin faɗuwar gaba, gashi yanzu kuma sai kiran Arshad take baya ɗauka. Shuwa ce ta shigo, ita da Baba Talata sanye cikin wata rantsatsiyar lafaya sun yi anko su biyu su ma abinsu, ita da Baba Talata. Ba su daɗe ba su ma wasu mata suka shigo su biyu, daga nan suka umarci Hudan da ta miƙe a fita da ita. Haranta take jin kamar ta tambaye su, ya Arshad ne ya zo? Sai kuma ta ga rashin kunya da zaƙewarta. Kuma ta tuna jiya Sakina ta ce mata ta bar nuna mishi ta damu sosai fa. Idan ba haka ba ta bar ganin wai yana son ta, wallahi wahala za ta sha. Lamshe idanuwanta ta daidaita nutsuwarta, sannan ta ba Sakina wayarta ta miƙe. Ta ja mandil ɗinta ta rufe kaf fuskarta, su kuma suka riƙe ta suka yi waje, su masu Sakina suka take musu baya. Hudan na so ta yakice tunanin Arshad a kanta amma ta kasa. Gashe ma bigewa ta da ada Allah ya sa tana fitowa ta gan shi. Amma yanayin yadda ta ji an zaunar da ita a doguwar kujerar da aka ƙawata domin ita da shi, ya sanya ta fahimci bai zo ɗin ba. Umma ce ta fito ta buɗe taro da addu'a, sannan ta fara gabatar da al'ada a Huda a matsayinta na uwa. Mama suna falon Madu. Duk lokacin da Momi da Aslam suka zo suka buƙaci ganinta har yanzu ba su samu damar fitowa ba. Wata distant relative ɗin Shuwa wadda za ta ɗan girmi Shuwan kaɗan ce ta ƙarasa wajen, sannan ta ce wa Umma ina uwar ango, ta zo ta zauna a kusa da ke. Yadda kina gama za ta karɓa. Sannan ba a yi welcoming ɗin ango ba, kuma ba a ga shigowarsa ba. Bisa ai dole sai an yi wannan tukuna za a yi komai. Na ga bai riga ya zo ba, amma kin yi kin fara abu haka, bayan kuma akwai abubuwa da yawa kafin nan. Karab a kunnen Umma. Dama neman abin yi suke ita da Anti Zainab. Shi yasa suka zo suka zauna a kusa da gefen kujerar amarya. Da sauri sannan da ɗan ƙarfi yadda ta tabbatar kowa zai ji, Umman ta ce, "Eh kam tabbas." Sannan ta miƙe tsaye kafin ta ce, "Uwar ango tana ina? Ana buƙatar uwar ango a nan yanzu yanzu." Da ƙarfinta ta yadda kowa yake iya jiyo ta. Don da dama waƙa da aka kunna ma a hankali take yi, kuma iya murya ne kawai babu kiɗa. Da sauri Umma ta ce, "Umma me haka? Idan kin yi min magana ma ba zan je in kira ta ba ne? Ko hakan da kika kina tunanin shi zai sa ta fito?" Still da ƙarfi Umma ta sake cewa, "A'a, ai ji ne kamar kin ce bata zo ba. Gashi shi ma angon shiru. Duk da dai ni ba shuwa bace, amma tabbas na san ango da amarya a tare ake shafa musu lalle, man shanu da raguwa abubuwa. Dan har yau ina tuno naki. A tare aka shafa muku ke da Muhammadu wanda ya zo da wurwuri, bai tsaya ɓata lokaci ba. Ita kuwa yayarki dama ba a yi mata ba, shi yasa gaba ɗaya auren nata duk biyun suka taɓarɓare. To kin ga kuwa ai ba zan so auren Huda ita ma ya samu matsala ba ko? Don haka gara mu jira ango ya zo ko nan da ƙarfe 9 dare ne, mu masu iya jiransa ne. Har sai shi da ‘yan uwansa sun zo an yi al'ada yadda ya kamata." Ta ƙarashe magana har wani karkarwa jikinta yake, wanda kana gani ka san bala'i ne kawai yake cinta. Ummu bata ga ƙarasowar Sakina ba, sai ji tai tana cewa, "Eh tabbas kam Hajiya Umma, kya zauna aiki ta jira, tunda dama kallon kwab da munafunci ne ya kawo ki. Mu nan dukkanmu muna da aikin yi, kuma ba mu da lokacin zaman jira har ƙarfe 9 dare. In dai ango kike son gani, to ki ba da nan da awa 2 zaki gan shi sun iso tare da iyayen shi maza da za su kawo lefe, wanda na tabbatar abin da ya tsaye da su kenan, ba wai abin da makira zuciyarki ta shirya miki ba." Umma na shirin ƙarasowa inda Sakina take, ta ga Ummu ta ɗauke ta da mari. Cikin yaren sho Umma ta hau yi wa Sakinar faɗa ƙasa-ƙasa, yadda ta tabbata ba kowa ne zai ji ba. Ta ce, "Ba ki da hankali ashe? A cikin dangi da uwa zaki buɗe baki kina yi wa babban matar rashin kunya haka? So kike a tafi da ke a baki? Wuce, wuce ki tafi can sama ɗakin shi ki rufe. Idan ba ni na neme ki ba wallahi kika fito sai ranki ya mugun ɓaci." Juyawa kawai Sakina ta wuce tana jin kamar ta haɗiye zuciyarta. Akan Umma aka mare ta a gaban mutane haka? Kuma ta tabbatar tun da Umma ta fara wannan maganganun, to fa idan ba taka mata birki aka yi ba ko kuma Arshad ɗin ta gani, tabbas ba za ta taɓa barin mutane su sha ruwa ba. Ita dama tun ɗazu da ta ganta ta zo da sassafe, ta san ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Ita da take da abin faɗa a gindi, amma shi ne har take da audacity ɗin yin magana. Wallahi yau da Umma ta barta, da sai ta yi wa Umma zazzagar kwanyo. Da wannan tunani ta ƙarasa ɗakin Shuwa. Sai a lokacin hawayen baƙin ciki suka soma nasarar zubo mata. Daga Shuwa sai Baba Talatu ne a ɗakin, suna shirin tukuicin da za a bayar in an kawo lefe. Baba Talatu tana ganin ta shigo tana kuka ta miƙe tana faɗin, "Subhanallahi, me ya faru? Ke da wa?" Da sauri ta ƙarasa ta hau shafa fuskarta inda hannun Ummu ya fito tar, ya kwanta akan farar fatarta. Cikin faɗa Baba Talatin ta ce, "Wani ɗan iska ne ya mare ki?
Fashewa ta da kuka, cikin kukan ta ce, "Umma ce take ta abubuwa a waje, shine Umma ta mare ni. Wai dan an." Ai bata tsaya jin ƙarshe ba sai ta yi waje. Shi wace ta iya dauriya ta tsaya tana jin labarin Sakina. Tukunna ita ma ta miƙe ta ce mata ta zauna a ɗakin kar ta je ko ina. To kawai Sakina ta ce, tana mai sake goge fuskarta. Sannan ta koma gefe ta fara warware lafaya da ke jikinta da ɗaurin ɗan kwalin da ke kanta. Sai da ya rage daga ita sai kamisol ɗinta wanda ta saka a ciki mai dogon hannu, yayin da dogon gashinta ya kwanta a gadon bayanta, sannan ta fara ƙoƙarin kiran Arshad. Ta yi mishi miss call sun fi 20 amma shiru. Don haka nan da nan hankalinta ya sake tashi. Tun jiya take danne zuciyarta take ƙoƙarin kawar da magana da Aima ta gaya mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Amma kuma attitude ɗin Arshad ɗin da ƙin zuwan shi a yanzu ya matuƙar ba ta tsoro. Ba wadda take jin fargabar ta ji wannan batu irin Huda. Shi yasa jiya ta kwana sallah akan Allah ya sa magana Aima ta zama ƙarya. Idan kuma gaskiya ce, Allah ya sa su Abba su gyara lamarin cikin sauƙi. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, dauriya ce kawai take yi. Tana kuma ƙoƙarin ta ga babu wanda ta bari ma ya ji zancen, har a samu a gyara lamarin insha Allah. Ganin Arshad ɗin bashi da niyyar amsa ta ne kawai yasa ta kira Awwal don ta ji me ke faruwa, a ina aka tsaya. Shi sai a bakinta ma yake jin wai Arshad ɗin bai je ba saboda shi suna asibiti. Ganin kamar bai san me ke faruwa ba yasa ta ja bakinta ta yi shiru, saboda an ce yawan yayata magana kan iya tabbatar da ita. Don haka kawai sai ta ce mishi ya duba masa Arshad ɗin please. Daga haka suka yi sallama. Dama shi ma yana da shirin zai je wajen. So yanzu zai duba Arshad ɗin sai su wuce tare kawai. Don haka ya ce wa Dad bari ya je gida. Sakina ta kira shi wai har yanzu Arshad bai ƙarasa ba. To kawai Dad ɗin ya ce masa. Yana fita shi ma Dad ɗin ya ɗau waya ya kira Gogo Asabe ya ce don Allah ta zo ta ji da Ummi. Zai yi wa direban da zai kawo ta kwatancen asibitin da suke. Direban da ya kawo Gogo Asabe shi ya maida shi mansion ɗin. Yana zuwa ya tarar da Daddy ya shirya cap yana jiransa da akwatuna dozin biyu sun sha decoration. Sai kuma basket ɗin gift guda biyar da akwatunan uwa, uba, gogo da kawu. Duk sun haɗa. Tun sassafe Momi ta aiko da kayan, shi kuma ya duba ya tabbatar da komai daidai. Sai da aka gama loda kayayyakin a motoci wajen 10, tukunna Abba ya fito da shirin shi shi ma da alamar raka su zai yi. Daddy yana shirin shiga mota, har direba ya buɗe mashi ƙofar mota ya hango tahowar Abba. Wani takaici ya ɗebe shi. Bai san lokacin da ya daka masa tsawa ba, ya ce idan ka ƙara sunan wallahi sai mun kwashi 'yan kallo da kai. Ka ji dai na rantse wallahi. Ya ƙarashe magana yana mashi nuni da yatsan shi manuniya yana nuna sama. Ajiyar zuciya Abba ya sauke kafin ya ce Dad ni ma faraka ku zan. Cikin fushi Dad ɗin ya ce ka ga motar nan? Zo ka shiga. Amma direct asibitin da ka kwantar da Ummi za ka je. Idan kuma ba haka ba, to ka koma ka zauna a ciki. Zaɓi ɗaya. Idanuwa direbobin da masu aiki suka tsira musu. Ganin da Abba ya san fara kwasar ‘yan kallo kamar yadda Dad ɗin ya ambata, ya sa kawai ya juya ya koma cikin ransa a mugun ɓace. Tsaki da ya shige motar, yana mai cewa ba za ku haukata ni ba. Shi dai Daddy shiga ya zauna a kusa da shi, yana son tambayar shi wata zuciyar na bashi shawara ya bari Dad ɗin ya ɗan sauko tukuna sai su yi magana. A haka direba ya ja su suka nufi gandun albasa. Daddy yana mamakin me haka yake damun Dad, don tabbas ya san akwai abin da aka yi masa. Gandun albasa. Baba Talatu tana fita haraba gurin ta tarar da gurin ya fara kacamewa. Dan bayan Sakina ta bar wajen, Umma da Anta Zainab kan Umma suka dawo. Wai ai ita ce bata yi mata tarbiyya mai kyau ba, shi yasa ta raina manya har haka. Ga kuma wannan tsohuwa ita ma ta kafa ta tsare, ta ce sai ango ya fito tukuna za a fara gabatar da komai. Yayin da Ummu da wasu cousins ɗinta suke ta ƙoƙarin ganin sun yayyafa lamarin ruwa, amma abin ya faskara. Baba Talatu ce ta ja wannan tsohuwa gefe, saka haɗe ta da shi wasu na mata magana ƙasa-ƙasa. Ganin kamar ana shirin fara traditional event ɗin cikin kwanciyar hankali, ya sanya Umma ta sake cewa ni fa kamar uwa nake a wajen Huda. Don haka ba zan bari kowa ya taɓa ta ba har sai angon nata ya ƙaraso. Idan kuma fasawa ya ne to kawai a fito a faɗa mutane sai a fasa saka ta a lalla. Dan ba girman mu ba ne mu tsaya muna yi wa mutane wasa da hankali. Ko ya kuka gani? Ta ƙarashe magana tana kallon cousins ɗin Ummu wayanda suke gefenta. Ba su kaɗai ba, kusan kaf wajen babu wanda bai ji abin da ta ce ba, hatta su Shuwa. Ga angon nan! Muryar Momi wadda suka fito su uku yanzu ta doki dodon kunnuwansu. Da sauri Mama da Aslam suka kalle ta. Ba tare da ta kalle su ba ta kama hannun Aslam ta fara jan shi. Mama na bin sa a baya kamar raƙumi da akala, shi kuma yana binta. Bata cika shi ba sai da ta kai shi gefen Huda sannan ta zaunar da shi.
Da sauri Ummu ta matso ƙasa ƙasa ta ce mata, "Mom, al'ada fa dole sai angon zai." Cikin katse ta Momi ta ce, "A addini fa?" Bata jira Ummu ta bata amsa ba, ta sake ce mata, "Kalla nan ki gani." Ta yi magana tana nuna mata Huda, wadda sai a lokacin Ummu ta lura da yadda mayafinta ya jiƙe sharkaf, wanda kana gani ka san ruwan hawaye ne. Momi bata jira jin me za ta ce ba, ta ci gaba da yi mata magana ƙasa-ƙasa irin nasu na masu hankali. Ta ce, "Saboda ita kawai ki bari a yi a gama. Na tabbatar ba wai rashin zuwan Arshad kaɗai ba ne yasa take kuka, har da maganganun matan nan. Tun muna falon bayan kunnen muke jiyo komai. Dan Allah kar ki ce a'a. Kalla ki ga mutane kowa ya zuba ido an fara ƙananan maganganu. Na tabbatar in dai ba angon suka gani ba, to haka za a tashi ana ta gulmace gulmace. Shi kuma sai idan an samu waɗancan matan sun bari an yi ɗin kenan. Na tabbatar mutane ƙalilan ne kuma na jikinku sosai suka san ba Arshad ba ne wannan. Ba kowa ne zai gane ba. So dan Allah ki kwantar da hankalinki a yi abin nan a gama without any more dramas. Saka lalle ai ba ɗaurin aure ba ne. Ba komai, kawai ɗabi'a ce. So mu bi su kawai a yi a gama." Tana gama faɗa hakan ta juya ga jama'ar wajen. Ta ce, "Ku yi haƙuri mun yi latti, wani ɗan uzuri ne ya tsaida mu. Suna na Hajiya Aisha, maman ango. Mun gode ƙwarai da zuwan ku don taya mu farin ciki." Daga nan ta juya ta ce, "Ummu, ni zan fara ko ke?" Da murmushi kwance akan fuskarta. Kallanta kawai suke daga Ummu har mama. Mama da Ummu sun so su hana video coverage ɗin da pics, amma ganin yadda hankalin kowa yake kansu da kuma Momi wadda ta ce su bari kawai. Tun daga wasu ma a gefe suna ta ɗauka da waya, shi ya sanya kawai suka haƙura. Ƙawayen su da kuwa abin ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba, dan tabbas sun san wannan ba da shi aka yi cocktail jiya ba, kuma ba shi ne a pre-wedding ba. A haka dai suka bar magana akan idan an tashi za su ji komai a bakin Sakina. Aslan kuwa so ya miƙe, amma sam ya kasa. Ya rasa dalili, tun da yake bai taɓa jin fargaba irin wanda yake ciki a halin yanzu ba. Ana cewa ƙafafuwa da gangar jikin mutum suna sagewa, ya koma kaman gunki. Bai taɓa yarda da hakan ba, sai yau da ya faru a kansa. Don hatta ƙwayar idanunsa ya kasa juyawa. So yake ya rintsa idanuwansa ya samu ya daidaita zuciyar shi, amma sam ya kasa. Yana nan a haka ya ji Ummu ta rufa mishi wata irin jibgegiya alkyabba a kan jamfar jikin shi. A kan hular kanshi Ummu ta ɗaura mishi wani jan ƙyalle mai tambarin moon a gaba, golden color. Allah ya sa suna da extra. Daga nan ta miƙa mishi wata sanda wadda ta ci ado, ta ce masa, "Ango, riƙe." Momi ce ta kama hannun ta sanya mishi sanda, sannan ta haɗa da nata hannun ta matse.
Sai a lokacin ya samu nasarar lumshe idanuwansa, sannan ya ɗan buɗe su yana kallon ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara gudanar da al'ada. Bayan uwar amarya da uwar ango sun yi, ragowar jama'a su ma suka zo suka sanya musu, suka ba su gift. Daga nan aka fara serving abinci. Sai a lokacin Anti Zainab da Umma suka samu suka iya zama. Umma so take ta sake miƙewa tsaye, ta ce to ina ‘'yan uwan angon, ta sake creating ɗin wani scene, amma sam ta kasa, don in banda dishi-dishi babu abin da take gani.
A ranta ta shiga ayyana tabbas sai ta ci uwar Malam Ado, wallahi sai ta sa an mishi yasin mai walƙiya. Ba malami ba, ko uban waye shi, kuma sai ya bata kuɗinta. Jiya jiya nan fa ta sake komawa wajen shi don ta sake nanata mishi. Shi kuma ya tabbatar mata da babu aure a tsakanin Hudan da Arshad, ya riga ya gama aiki, kuma ya buga ƙasa ya tabbatar da ba mijinta ba ne. Sannan ya ingiza zuciyar iyayen Arshad ɗin, ya rura wutar ƙiyayya Hudan a cikinta, ta yadda ba za su taɓa bari a yi auren ba, musamman mahaifiyar Arshad ɗin. Amma kalle da maman nasa take ta jan Hudan a jiki. An yi musu hoto ya fi kala nawa. Sai faman fara'a take tana washe baki, kana ganin ta kasan tana cikin tsantsan farin ciki. Ina? Ta yamma za ta tsaya ta yadda Hudan ta auri wannan number one kyakkyawan da ita tunda take a rayuwarta ko a talabijin bata taɓa ganin mai kyawunsa ba? Ga uban kuɗi, ga kyau kamar aljani. Allah sarki Jalilata. Dole ta mutu akan soyayyar Arshad. Ai kuwa idan za ta yawo tsirara, wallahi sai ta raba auren Huda da Arshad, ko sama da ƙasa za su haɗe. Wallahi sai dai in rabo ya kashe ta akan dai ta zauna ta naɗu wannan abin takaicin da ta san ƙarshe idan dai bata ɗauki mataki ba, to shine ajalinta. Kuma ko yana so ko baya so sai ya auri Jalila. Wannan alƙawari ne ta ɗaukar wa Jalila ita da kanta, ɗan halakka fasa.
Taɓdija. Amma dai wannan sadiyar an yi bakin wuta. Au shi ma malamin bata ƙyale shi ba. Wai, malam zai sha yasin mai walƙiya. To, ma ji magani, za mu ga iyaka ƙoƙarinta. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum